Jam'iyyar PDP ta musanta raɗe-raɗin da ake yi na cewar wasu daga cikin magoya bayanta da ke ƙaramar hukumar Gujiba a jihar Yobe sun fice daga jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Hakan ya biyo bayan wani rahoto da aka dinga yadawa a kafar sada zumunta ta zamani da yake nuna cewar shugaban jam'iyyar ta PDP a ƙaramar hukumar Gujiba da ke jihar Yobe, Honorable Kabiru Musa Abto, ya fice daga jam'iyyar da shi da magoya bayansa zuwa jam'iyyar APC. Honorable Kabiru, shugaban jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Gujiba da ke jihar Yobe, ya musanta hakan ne a gaban mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Ambasada Umar Iliya Damagun, inda ya ce wannan labari ba gaskiya ba ne, kuma a yanzu suna nan cikin jam'iyyar PDP, babu gudu ba ja da baya.
Ready mun yi foto har an tura duniya ta sani, sai aka kira mu aka gaya mana me yasa. Mu kuma he tunanin mu ya ba mu cewa ashe mun yi kuskure, duk abin da za mu yi babu shawara. Muka ce bari mu dawo mu komo gidanmu na da. Ba inda muka je, muna nan a PDP mu, muna kan kujerunmu na PDP, wanda ba mu ba barinta in Allah ya yi. Labarin da ake yadawa ƙarya ne, wancan gaggawa aka yi aka samu a ciki, wanda mu ba mu yarda da shi ba.
Bayan Honorable Kabiru Musa Abto, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Gujiba da ke jihar Yobe, ya musanta a rahoton da yake yawo a kafafen sada zumunta na zamani, sai mataimakin shugaban jam'iyyar ta PDP na ƙasa, Ambasada Umar Iliya Damagun, ya bayyana cewar
That and we immediately called their attention, and look at them, they are here. These pictures you have seen was yesterday.
Mun tattauna da su bisa matakin da suka ɗauka, sun janye batun da suka yi na cewar sun fita daga jam'iyyar PDP sun kuma koma jam'iyyar APC. Sun tabbatar mana da cewar suna nan daram a jam'iyyar ta PDP, kuma za mu ci gaba da ƙoƙari wajen ganin cewar magoya bayan jam'iyyar PDP sun ci gaba da haɗe kansu domin tabbatar da samun nasarar jam'iyyar tamu ta PDP a ƙasa baki ɗaya.
And they have said their grievances and we have discussed and we are moving forward. They have not left the party.
Taron dai ya gudana a babban birnin tarayyar Abuja, inda kuma aka tattauna da masu ruwa da tsaki da magoya baya na jam'iyyar domin tabbatar da cewar 'ya'yan jam'iyyar da ke karamar hukumar Gujiba da ke jihar Yobe ba su fice daga jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyyar APC ba. Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.